Mathalu ma yunfiquna fi hadhihi alhayati dunya. Allah ce misalin abin da suke kashewa, suke infaƙinsa a wannan rayuwar duniya. Allah ce kamathali rihin, haka ne? Fiha sirrun, kamar iska ce wacce take ɗauke da sanyi mai daskararwa, ko iska ce wadda take ɗauke da wuta ko gobara a cikinta. Asabat hartha ƙaumin, sai ta afka cikin shuka na waɗansu mutanen da zalamu anfusahum, suka zalunci kansu. Akwai sauran labarin gona? Wa ma zalamahumullah, Allah ce Allah bai zalunce su, walakin kanu anfusahum yazlimun, Allah ce su suka zalunci kansu. To shi yasa shi kafiri duk abin da ya aikata ba zai amfane shi ba ranar alkiyama, amma abin da ya yin na amfanarwa za a ba shi kayan shi cinye a duniya. Allah ya ce wa yawma yu'radu alladhina kafaru 'ala an-nari azhabatum tayyibatukum fi hayatikum ad-dunya.
ويوم يعرض الذين كفروا على النار أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها فاليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تفسقون.
Allahu akbar. Wa yawma yu'radu alladhina kafaru 'ala an-nari, Allah ya ce ranar da za a bijirar da kafirai ayi faretin su a gaban wuta, sai Allah ya ce musu azhabatum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya, kun tafiyar, kun cinye dukkan daɗaɗan abubuwa, alkhairanku, rabonku, duk kun cinye shi tun a rayuwar duniya. Wastamta'atum biha, kun ji daɗinku da shi a rayuwar duniya. Duk abin da ake amfana a lahira, Allah zai ce kun cinye naku a duniya. Fal yawma tujzauna azabal huni, Allah zai ce to a yau za a saka muku da azabar walakanci, bima kuntum tastakbiruna fil ardi bighairi alhaqi, saboda kasancewa da kuka yi kuna girman kai wajen karɓan gaskiya. Ai kun ji girman kai ko? Wa bima kuntum tafsukun, da fasikanci da kuka yi. Da ce to kun cinye rabonku. To shi yasa ko dan duniya ne wadda damuwarsa rayuwar duniya, to ko wani abun arziki sai a bashi a duniyan ya ci kayansa. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce la tufattahu lahum abwabus sama, ba za a buɗe musu ƙofofin sama ba, wala yadkhuluna aljannata, kuma ba za su shiga aljanna ba, hatta yalijal jamalu fi sammil qiyam, har sai in raƙumi zai shige ta kofan allura. Kaga dai shiga aljanna babu. Haka wanda ya shirka ma Allah, Allah ce faqad harrama Allahu alaihi aljanna, Allah ya haramta mai shiga aljanna. Shi yasa idan ka tsaya ka dubi rahamar Allah da faɗinta, tausayin Allah, jin kan Allah, wani ya mishi laifi ya ce ba zai yafe laifin ba, ka san yayi abin da ya kai ya kawo. Mafi munin abin da za ka yi kai tarayya ma Allah. Mafi munin abin da za ka yi shine ka kafirce ma Allah. Saboda ka tsare imaninka. Imaninka yana ƙaruwa, imaninka yana raguwa. Imani na tsufa, annabi ya ce yadda ka ga riga take koɗewa. Kai ma ai za ka ba da shaida. Wata ran ai za ka ji imaninka masha Allah. Wata ran kuma ka ganka yawwa, to haka ne. To ka dinga kula da ababen da za su taɓa maka imani. Sabon Allah yana rage imani, ɗa'a ma Allah yana haɓakar da imanin bawa. Allah ya ce wa kazalika najzil mujrimin, haka nan muke saka wa mujrimai kafirai waɗanda suka doge akan saba ma Allah. Lahum min jahannama mihadun, Allah ya ce suna da wani irin shimfiɗi a gidan jahannama. Allah ya tsare. Wa min fawqihim gawash, Allah ce a saman su akwai wani rufi, Allah ce shi ma na wuta. Shi yasa duk abin da za ka yi, ka dinga tuna wannan makoma. Ayyukanka Ka dinga nazari a kansu, ka dinga lura da abin da zai je ya dawo, ka dinga lura da abin da zai je ya dawo. Man Nuruddin, ba wadda a duniya zaka zalunce shi bai je ya dawo ba, ba wadda zaka zalunce shi maka Allah isa bai je ya dawo ba. Ka dinga lura da me zai je ya dawo, ka dinga lura da me zai je ya dawo. In saɓon Allah ne na takaitaccen lokaci ne zaka ji daɗinsa, amma abinka yana nan yana jiranka, matuƙar ba tuba ingantacciyar tuba kai ba. Idan ɗa'a ma Allah ne kai, ɗa'an na lokaci guda ne kai, nafila kai raka'a biyu ka sallame, wannan nafila raka'a biyun har abada zaka more ta, har abada. In kai ta wuce kuma ta wuce. Idan ka ɗauki azumi guda ɗaya kai fi sabilillahi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai daɗa nesanta ka da wuta tafiyan shekara 70. Idan kai azumin nan an sha ruwa, an sha ruwa, ya wuce, ya wuce, azumin ka da ka more shi har abada. In saɓon Allah ne kuma, idan ka yi shi ya wuce, ya wuce, shi kuma yana jiranka. To wadda yake lissafi da abin da zai je ya dawo a rayuwa, to yakan yi ƙoƙari ka samu akwai nagarta tattare da shi. Lahum min jahannama mihad, suna da a jahannama wani shimfiɗa, wa min fawqihim gawash, a sama da su Allah ya ce akwai wani rufi na wuta. Domin ɗan wuta, Allah ya tsare mu, a ranar alkiyama sama da ƙasa ake mishi wuta, domin wuta rami ne. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ce inda za a hankaɗa dutse a wutar jahannama, duk saurin dutsen sai ya shekara 70 kafin ya isa ƙasan wutan jahannama. Saboda ka in cewa za a yi ana jefa mutum a wuta a ɗauko shi shekara 140 ne, kuma irin shekarun lahira. Alfa sanatin min mata uddun, nan sai an shekara 1000 tukunna inin lahira ɗaya. Duk abin lissafi ne, bawa shi zai zauna ya yi nazari makansa. Kar ka rudu da waɗansu abubuwa, ga yadda ake yi, ga yadda ake yi, ga yadda ake yi. Ka yi abun da ya dace don kanka, raminka kai kaɗanka ne, hisabinka da za a ma kai kaɗanka ne. Shi ne ma'anarsa na furugu lakum ayyuha thaqalan. Duk taron duniya Allah ba zai haɗa mutum biyu ya musu hisabi lokaci ɗaya ba, sai an gama naka a ɗauko na wani. Sai an gama naka a ɗauko na wani, sai an gama naki a ɗauko na wani, a ɗauko na wata.